Wannan tambaya ce mai kyau. Yace idan mutum ya zo masallaci ta da liman ya yi ruku, sai shi ma ya kabbara ta farko. Malamai suka ce bai samu yadda zai samu ruku'un shine sai ya tabbatar bayan sa ya miƙe, hannaye sun kwanta akan gwiwoyinsa, shi ma sunansa mai ruku'u. Amma idan sunansa mai yunkurawa ko mai goho, wannan ba ruku'u ba ne. Idan ya yi haka aka ɗago, bai samu ba. In ya tafi haka aka ɗago, bai samu, har sai ya ji hannunsa guda biyu akan gwiwarsa, ya miƙe bayansa, ya ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamida, to ya samu, ko da bai addu'a ba. Na'am, insha Allah. Na'am. Malam Muhammad yake tambaya, idan mutum sallah a unguwarsu sai kuma ya zo wata unguwar ya tarar suna sallah, zai yi musu? Na zai yi musu, zai yi musu. Nafi ta zama nafila, ta zama nafila, ƙarin lada ne. Tunda kamar yadda muke son ƙarin kuɗi, muna son ƙarin lada. Kowa yana son ƙarin kuɗi, yana son ƙari, to lada kuma ya fi muhimmanci akan ƙarin kuɗi. Mutum ya bi sallar ce ba alkhairi, yau da ya zai mutu zai ga wannan canjin damar, zai so a tada shi ya zo ya samu wani sallah. To mutum kullum idan kwatanta cewa inda na mutu ina I'm need of this, I'm need of this prayer, ina buƙatar wannan aikin lada, ina buƙatar wannan aikin alkhairi. To i ko shi ka tuno wani abu, ina kabari ba zan yi wannan ba fa, to i. Dan ƙaramin misali, kaji ana karatun Qur'ani, aka zo da tilawa, waje ne na aya, ana sujuda a wajen, i dole kana kabari ba ka iya ba, ka iya ba. Haka wata dama ta sadaka, in kana kabari ba ka ba, i ka ji lafiya da nutsuwa, zan yi nafila, tashi kai alwala kai nafila, in kana kabari ba kai ba. Mutum sai ga Allah ya sa masa albarka, ya samu mutuwa cikin sauƙi insha Allah. Kuma idan ya zo ya sallah a wasu, in bai yi ba bai laifi ba. Amma hadisin cewa idan ya shigo masallaci, idan mutum ya sallah a gidansa ya shigo masallaci mu muna sallah, sai ya zauna mana a can, sai ya mana matsala. Muna sallah shi ba ya sallah, muna sallah bai mun gan shi a baya, wannan me ya same shi? Muna sallah ba ya sallah. Wani sai masa tuhuma mara kyau, to maganin tuhumar shiga cikin jama'a kai sallah. Amma idan bai shigo masallaci bai zauna a waje, ba shi da matsala. Kuma idan ya kasance da ya zo unguwar suna masallaci, bai shiga masallacin ba, yana waje, ba shi da matsala. Amma muddin ya shigo masallaci ana sallah ya zauna kekam, ai da kunya. Ba ka ta kunya Allah ba, ta kunya Allah ba. To wannan shine ladabi na bayani game da wannan. Wallahu a'lam. Na'am. Nace.
Wanda ya zo sallah, ya zo wata unguwa, akwai sallah. Suka yi raka'a biyu, zai iya tsayawa su ciko ya auren su yana
Eh. To, wannan wani ijtihadi ne daban. Mutum ne ya sallah a gida, ya sallah farilla. To, da ya zo masallaci sai ta suna wata sallah. To tun da aka ce idan ya bi su sallah kamar nafila ce gare shi, to da ya same su suna raka'a ta biyu. Shin in ya raka'a biyu nan shikenan, tunda nafila ce zai tsaya shikenan, ko zai ci ko raguwar ya zama huɗu, alga misali in sallah azhar ce ko al'asar ko isha? Sai mutum shi da wata niyya ya shiga. Da ya kabbara tare da su, ya yi niyyar yayi wani sallar ta isha ne ko azhar ko al'asar ko kuma magariba. Innamal a'malu binniyat. Idan ya ce ya shiga ne nafila, ba komai, nafila ce. To dama ya riga sallah ya farilla a gida, ba matsala. To amma idan ya soke sallar isha, wallahi sai ya ci komai nan. Haka sai ya cika musu saboda sallar su. Eh, wallahu a'lam. Barakallah. Na'am, annas. Na'am, wannan ma tambaya ce, idan mutum ya zo da liman yana sallah a zaune, yana da matsala kan kafa, ya sallah a zaune, to ma mu ma sai sallah irin yadda liman.
Idza salla al-imam fa sallu ma'ahu, idza kabbara fakabbiru, idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa idza salla qiyaman fa sallu qa'imin, wa idza salla qu'udan fa sallu qu'udan ajma'in. Idan ya salla tsaye ku salla tsaye, in ya salla a zaune dukkanin ku zauna. Haka wannan ilimi ne, inda za a gwada irin wannan a masallaci yana da kyau. Bakon da ya zo ya gansa a zaune sai kasa ganewa, ka sai ya ce kuma makaranta ya karatu, eh, kuma makaranta ya karatu. To amma akwai lokacin da kuma Annabi sallam ba shi da lafiya, ya zo zauna, aka zauna da shi. Sai na Abubakar yana tsaye, Annabi sallam yana zaune. Sai na Abubakar yana sallah da sallah Annabi, sabai suna sallah sallah wa sai na Abubakar. Abin da sa sai na Abubakar ya tsaya tsaye saboda me? Dan na baya su gan shi. Saboda waye ya fara sallar? Sai na Abubakar ne fara sallar, shine limamin farko, sai Annabi ya zo. Wannan akwai bambanci tsakanin asalin limamin daman shi ya fara a zaune. To amma wannan sai na Abubakar shi ya fara kabbarawa, ya fara sallah, sai an shigo da sai na Abubakar, sai na an shigo da baki sallah ya shigo sai ya zauna. Sai na Abubakar ya mai da limanci ga Annabi. Duk abin da Annabi sai na Abubakar ya yi, su kuma daman suna bin waye? Sai na Abubakar. Shikenan sai aka ci gaba. Ba ma idan ya kasance liman ne ba shi da lafiya tun farko, to duk wanda zai sallah ya zauna. Amma idan irin wannan abin ya kasance wanda ya halatta a yi din, akwai fahimtar juna ko da ilimin sallar, ba za a rikice ba, sai a yi. Amma a sharaɗin cewa sallar ba a yi ruku'u ba, wato farkon sallah ne, sai a ƙara shi gaba. Wallahu a'lam. Sai za mu.